To fa wata sabuwa. Yanzu-yanzun mummunan rikici ya ɓarke tsakanin wasu 'yan sa-kai da kuma matasan unguwa. Shi dai wannan rikici ya samo asali ne tun lokacin da wasu matasa suka kama yaron wani ɗan sa-kai suka sassara shi da adda. Sannan kuma wani ya je ya ji meye dalilin da waɗannan matasa suka yi wancan aika-aika, inda shi ma suka ci gaba da saransa. Wanda dai a ƙarshe dai mahaifin yaron nan ya ɗaga waya inda ya kira 'yan uwansa 'yan bijilanti, wanda kuma suka tafi wannan anguwa su wajen shida domin dai su samu su kamo wannan matasa da suka yi wannan aika-aika. To amma kuma a ƙarshe sai wani yayan yaron cikin wanda suka yi wannan aika-aika ya nuna cewar lalle ba za a tafi da ƙaninsa ba, wanda kuma a ƙarshe suka tafi su 'yan bijilantin suka ƙyale waɗannan matasa. Ganin cewar matasan sun riga sun taso da yawa, sannan kuma sun fito da muggan makamai. Wanda kuma a ƙarshe 'yan bijilantin suka je suka canza sabon shiri, inda kuma suka sake dawowa. A ƙarshe dai shi wanda ya hana a kama ƙanin shi, 'yan bijilantin nan suka kama shi, inda aka ci gaba da azabtar da shi, wanda dai kafin ka ce kwabo wannan bawan Allah ya mishi rasuwa. Wanda kuma bayan haka rundunar 'yan sandan jihar Bauchi inda suka ce to lallai su kuma ba za su yarda da wannan ta'addancin da aka yi ba. Wannan tuni aka kamo shugaban 'yan bijilantin, sannan kuma aka kama mataimakinsa. Sannan su wanda ake zargi da sun yi wannan aika-aika tuni sun cika wandonsu da iska. Abin da zai baka haushi shine ko da a wani lokaci kullum muna fitowa muna gaya ma 'yan sanda gaskiya, sannan kuma muna gaya ma 'yan banga gaskiya. Idan abu ya taso irin wannan, ka daina amfani da ƙarfi ya wuce kima, domin ko da wani lokaci idan mutum lalle ya ɗauki kanshi a matsayin ma'aikaci, ko ma'aikaci ne ko ma ba ma'aikaci ne ba, sai ka ga yana ƙoƙarin ya yi abin da ya wuce doka. Wanda kowa ka san cewar a doka duk irin laifin da mutum ya aikata, babu inda aka ce doka ta baka dama a matsayinka na ma'aikaci ka kama shi ka yanke mishi hukunci. Kowa dai abin da ya san ana faɗa shi ne cewar lalle mai laifi duk girmansa in an kama shi, a yi ƙoƙari a miƙa shi ofishin 'yan sanda mafi kusa ko kuma wata kotu ko kuma dai wani guri inda ya kamata. To amma yanzu mutanenmu sai ka ga ba haka ake yi ba, tun da kan ɗan sanda ne ko soja a'a ko kuma ɗan banga. Za ka ga wani lokaci da zaran kai laifi kawai sai ka ga an faɗa ka da duka, wanda kuma a ƙarshe sai a zo a kashe ka. Wanda kuma kai ka san cewar idan ɗan sanda ne kai ka kama mai laifi ka kashe, to 'yan uwanka 'yan sanda in fa sun ji labari su ma ba za su yadda ba, kuma su ma za su kama ka su ce me dalilin da yasa za ka kama mutum ka kashe. Haka ma idan ɗan banga ne kai ka kuskura ka kama mai laifi ka kashe, to lallai 'yan sanda ba za su barka ba. Idan soja ne kai ma ka kama wani mai laifi ka kashe, to su fa 'yan sanda ba za su taɓa bari ba, domin su dama aikinsu ne duk wanda ya yi laifi lallai su kamo shi, amma kuma su ba aikinsu ne su yanke hukuncin kisa ko hukuncin duka ba. In sun kamo su ma an ce su kai kotu ne, alƙali shi kaɗai ne ke da ikon yanke hukunci, ko a dake ka ko a sake ka ko a ɗaure ka, shi kaɗai ke da wannan iko. To amma mafi yawanci sai ka ga mutanenmu sai su manta da irin wannan hukunci, wanda kawai da ka zama ɗan banga ko ɗan sanda, take yanke da mutum ya laifi sai ka kama shi ka yanke mai hukuncin duka, wanda kuma a ƙarshe wani lokaci sai ka zo ka kashe shi, wanda da zaran kuma kai riga kai kisa, shi oganka na wannan guri na farko shine zai fara kwaye ma baya, inda zai nuna cewar kwata-kwata shi bai sa ka irin wannan aikin ba, shi dai kawai ya ce a je a kamo ka ne a matsayin na mai laifi. To kuma da aka je kawo mai laifin nan, shi ne aka samu kuskure yanzu aka zo aka kashe shi. Kuma irin wannan ta sha faruwa ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Idan ba ku manta ba, ko a shekarun baya akwai wani rikici da ya ɓarke a jihar Kano tsakanin matasa da kuma 'yan sanda, wanda sanadiyar wannan rigima har aka kashe DPO 'yan sanda, aka yi mishi dukan da ake makare. A ƙarshe ko matasa kowa ya watse ya bar wannan guri. Kuma shi ma wannan DPO ba wani abu ne ya ja mishi matsala ba a wannan lokaci, shine inda wani matashi an ɗaura aure suna fito suna wasan mashina, to sai aka samu wani mutum irin mutanen nan matsiyata wanda yake hangen ɗan kuɗi a hannunsa, inda ya je ya kama wannan matashi ya kira mai dukan tsiya. To bayan ya daki wannan matashi kuma ya je gida ya ga mahaifiyarsa, duk da cewa lallai shi wannan matashi wanda aka daka mahaifinsa ya daɗe da mutuwa, Inda ya ce lallai yana son zai ɗauki fansa akan wanda da ya buge shi, amma mahaifiyarsa sai ta ce to yayi haƙuri, kada sake je ya ɗauki fansa saboda gudun rigima. To mahaifin wannan matashi sai ya haƙuri, inda ya je ya tafi sa, ya je ya tafi wajen kasuwancinsa, tunda dama bakanike ne. To amma kuma a ƙarshe wannan mutum ganin cewa yana da ɗan abun hannunsa, take yanke sai ya je ɗauka ya ba 'yan sanda, wanda kuma kafin ka ce kwabo 'yan sanda suka zo suka ƙara kama wannan matashi, inda suka fara dukansa tun anan guri, ana tambaye su shin menene ya faru, amma kuma saurari mutane ba, inda suka tafi da wannan matashi ofis ɗinsu. A ƙarshe suka ci gaba da dukansa. 'Yan uwansa da abokan arziki sun je a lokacin domin su karɓi belinsa, to amma suka ce lalle ba za a ba da belinsa ba sai an mishi hukunci, wanda kuma a wannan lokaci duk an saki jiki cewa lalle za a kai shi kotu ne, tunda an san dama duk girman mai laifi ko ya kai Bello Turji, in an kama shi dai an san kotu za a kai shi, kuma kotu za ta tsaya ta bincike, in an same shi da laifi a mishi hukunci. To ashe su a'a, ba wai kotu za su kai shi ba, su suna nufin su ne za su yanke mai hukunci na duka kamar yadda suka yanke mishi tun a idon jama'a, wanda kuma a ƙarshe wannan bawan Allah zuwan washe gari sai ya mutu. To kuma bayan ya mutu ne inda suka ƙirƙiri wata ƙarya suka ce lallai yana shaye-shaye ne, sannan kuma bai da lafiya, sannan daga baya sun ɗauke shi sun kai shi asibiti. To amma kuma sai aka tabbatar musu cewar ya mutu, wanda suka ɗauko ga a lokacin nan suka dawo da ita gidan su wannan yaro. To amma kuma lallai mahaifiyar yaron ta ce ita lallai ba ta iya karɓar gawar wannan yaro ba, tunda ba su san yadda za ta da shi ba, tunda lokacin da yake raye lallai sun yi a ba da beli, an nuna ba za a ba da belinsa ba, kuma shi ba kisan kai ba, ba shi ne ake bin sa ba, amma kuma an hana belinsa, inda ta ce to tunda haka ne kawai su ɗauki gawan ta bar musu, duk abin da suka ga za su yi da gawan lallai su je su yi. To amma kuma a lokacin wannan DPO sai ya ce lallai ba su tafi da wannan gawa ba, dole su su karɓi gawan ɗan ɗansu. Su dai kawai dama a matsayinsu na ma'aikata sun dai riga sun kama sun kashe, wannan ce kuma sun riga sun yi. Ganin cewa lallai shine DPO a wannan guri, kuma yana ganin shine shugaba, ya fi ƙarfin doka, kuma babu wanda ya sai hukunta shi. To amma ganin haka matasan wannan anguwa sai suka haɗa kansu guri guda, inda suka ce to lallai wannan abin ba za a bar shi tashi haka ba, tunda suna hangen cewar su ko da sun je kotu yanzu a ce za a bi haƙƙi, za a dinga shari'a ne, kuma ganin cewa lallai shi yanzu babban ɗan sanda ne, wanda kuma kun san abin da ke faruwa a ƙasar nan tamu Najeriya. In an je kotu ba ana maganar wane ne mai gaskiya ba, ana maganar wane ne yafi girma a gwamnati, shin koko wane ne yafi matsayi, abin da ake dubawa kenan. Wanda kuma a wannan lokaci su ma matasa ran sai ɓaci, inda suka ɗauki makami suka ce to tunda shi wannan ɗan sanda yanzu ya ɗauki doka da hannu, to su ma bai kamata a ce lallai sun kai kotu ba, wanda sai su ɗauki doka da hannu. Daga baya in so in ma kotun za a je, kaga sai a je kotu, wanda su ma suka ɗauki makamai, inda a lokacin aka haɗa zanga-zanga sama da mutum 3,000, wanda kuma a wannan lokaci suka tunkari ofishin 'yan sandan nan kai tsaye. To amma kuma baccin sun je ofishin 'yan sanda, inda 'yan sandan nan suka fito da bindigogi suka fara harbi. To amma ganin wannan matasa kansu ya riga ya haɗu kamar yadda 'yan Shi'a suke haɗa kansu, domin ka san duk rintsi su 'yan Shi'a za ga ana harbin su, amma suna faɗa mai bindiga, wanda kuma a ƙarshe kai da ke da bindigan har biyu ɗin kai ƙare ka fita da gudu. To haka wannan matasa suka a jihar Kano, wanda kuma abu lalle a lokacin nan ya ba mutane matuƙar mamaki, wanda kuma a ƙarshe suka faɗa ofishin 'yan sanda, 'yan sandan nan kowa sa mai tsira da ƙyar. Wannan DPO da ya aikata wannan laifi, wanda kuma a ƙarshe matasan suka cafke shi, inda suka fara dukansa. To duk da dai ƙananan 'yan sanda yaransa sun yi ƙoƙarin kiran sojoji da kuma sauran 'yan sanda domin su kawo agaji ko za su ceci wannan DPO. To amma kafin sojoji su dira wannan guri, wannan matasa tuni sun kashe wannan DPO. To dai a haka a wannan lokaci kuma sauran 'yan sanda 'yan uwansa tunda suka kare ƙungiya suka dawo wannan anguwa, inda aka ci gaba da kama mutane a wannan lokaci. Sai dai mutanen anguwan da dama dama sun ba da shaida cewa shi wannan DPO azalimi ne, domin a jihar Bauchi can a can yake zaune. To can ma irin wannan kashe-kashen yake yi, wanda shi da yaran ya kama mutum shi baya bin doka, sai ya dinga ɗaukar taɓarya ya dinga buga masa, a ƙarshe ya halaka shi. To sai ya zo jihar Kano, wannan su kuma an san Kanawa yanda suke ce, yanda ake cewa dama ita Kano dama ko da mi ka zo an fika, idan kai azzalimi ne to idan ka zo Kano za a ga akwai azzalimi, idan kai malamin addini ne in ka zo Kano to lalle za a ga malamin addini wanda ya fika karatu, in kuma kuɗi ka tara to da ka zo za a ga akwai Dangote a garin, sannan kuma BUA shi ma yana nan garin, lalle su riga sun fika kuɗi. To ka shi sa wannan DPO ina ganin cewa kamar shi azzalimi ne, to amma sai ya zo samu Kanawa, wanda kuma a ƙarshe suka mai wannan rudugu. To wanda kaga ko da wani lokaci mutanen mu sai su dinga kiyayewa, tunda suka ga su yanzu wayannan ƴan banga ba su ne suka kisan ba, yaran su ne suka kisan. To amma an kama shugabannin su saboda ƙarfin iko, wanda kuma yanzu lalle in ba suna da lauyoyi wanda za su kare su 100% ba, a ƙarshe sai ga wannan kisan kan ya koma kansu, wanda kuma duk da dai kowa san cewa ba su ne suka kisan ba, kuma shi shugaban ya ce lalle shi bai aika a kisa ba, shi dai ya aika kama mai laifi, tunda da an san a doka duk ƙarfinka in dai kai laifi lalle za a iya aika a kamo ka. Kuma shi abin da ya ba da umarni kenan, kuma wannan umarni dama ko 'yan sanda ne ko kotu tana ba da irin wannan umarni ta ce lalle a je a kamo mai laifi. A Amma ba ci ake lalle in ka kama shi ka kashe shi ba, sai dai su wata da suka shine inda suka fara dukan shi akai, wanda kuma a ƙarshe suka kashe shi. Kuma irin wannan ɗaukar doka da hannu, za ga yanzu ko soja ne idan ya ganda hular sojoji ko wanda sojoji ko rigar sojoji, haka za a ga sun kama mutum a ci gaba dukansa. Wani lokaci in an dake shi, an dake shi, sai su jefa shi a motar, sai ka ji an ce a wuce da shi bariki domin amsa tambayoyi. Wani lokaci ma a ƙarshe sun kashe barikin nan, a can ne za su kashe su jefar da gawansa. Saboda kuma kaga wannan duk wanda sai an yaka an san cewa lalle an kare doka. Amma kamar yadda aka ce lalle idan ka kama mai laifi ka miƙa shi kotu, to kotu za ta bincike, in an tabbatar da abin da ake tuhumarsa a yanke musu hukunci. To kaga haka shikenan sai a zauna lafiya. Amma idan aka ce an ƙyale kowa ya dinga ɗaukar doka da hannu, to fitinu ne wanda ba sanar da za a gama yin su ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa ga wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Ana zargina da an yi kisa.
An yi kisa ne ko kun yi kisa?
A ni ba ni a ciki.
To waye ne ya yi kisa?
Yara biyu ne suka yi duka.
Yaran waye?
Yara na ne.
Yaranka?
Eh.
Ban gane ba.
Yara na ne na ofis namu.
Okay.
Su ne suka yi duka.
Sun duki waye?
Wani yaro ne.
Me sunan shi?
Sunan shi Ojo.
To yaran ma maharba ne?
Su maharba ne.
To maharbi kam duka aka san shi da shi ne ko kuma harbi aka san shi da shi?
Harbi aka san shi da shi.
Harbi.
Eh.
Harbin wa?
Harbi a daji.
Ok, dabbobi ne ko mutane?
Dabbobin daji.
To wanda aka kashe fa dabba ne ko kuma mutum?
Mutum ne.
To ya aka yi?
Eh, abin da ya faru, akwai mai suna Ɗanjuma. To yara sun tada faɗa a cikin anguwa, sai suka sari yaron shi da adda. Neighbour nashi ya zo zai raba, shi ma suka sare shi a adda a kai. To sun ɗauke su sun kai su Kufare, daga Kufare an tafi asibitin su, an je an yi treating nasu. Bayan sun dawo gida sai yaran suka sake tasowa, shi ma za su sari Ɗanjuma. To shine Ɗanjuma sai ya yi gudu, sai ya zo ofis namu. Akwai namban waya na a sama daga bakin ofis ɗin. Sai ya ɗauki namban waya na sai ya kira ni ya gaya mu. Sai na tambaye shi a waya na ce, "Ɗanjuma, ban waye ka ba?" Ya ce shi ya zo ya ɗau namba na ne ya kira ni. Na ce masa, "To yanzu ka je ka yi report a Kufare?" Sai ya ce ya je Kufare, police station na Kufare. Sai ya ce ya je ya yi report, har ma ya je da ɗan shi wannan aka sare shi da neighbour na shi, sun je wurin. Sai na ce masa, "Ka tabbatar kun je?" Ce ya je, daga wurin yake, amma ya dawo gida yaran sun sake sun biyo shi har gida. Don Allah mu taimake su, Kufare sun ce in mun kama yaran a kai wa Kufare. Sai na ce masa, "To bari in kira yaranmu." Farko wannan na fara kira Abdulhamid. Da na kira Abdulhamid ya ce mun yana gida. Sai in ce masa, "To ka zo da Allah, akwai yaran da suke sare-sare, a je a samu a kama ɗaya ciki a kai Kufare. Wannan ya sari ɗan Juma." Abdulhamid ya zo, na kira Musa, na kira Haladu, sai na kira Yayo. Suka zo da keke napep. Shi ɗan Juman ɗin ya zo da ɗan wani ƙaramin yaro. Yaron ya ce shi ya san yaron da ya sari ɗan shi ɗin yana nan a rumfan mai shayi yanzu haka yana zaune. Sai aka tafi da wannan yaro.
Waye ne ya tafi da yaro?
Ɗan Juma da su maharbanmu.
Maharban ku ne ba su da suna?
Dan abunan Yayo da Haladu da Musa da shi Abdulhamid. An tafi za a je a ɗauko yaro a rumfan mai shayi, sai rikici ya tashi. Ashe ƙanin wannan ya rasu ne, shine sai ya hana akan ba za a tafi da ya ƙaninsa ba. To da rikici ya tashi daga wurin, sai Musa ya kira ni ya ce mun an tada rikici a wurin. Ni ina yin Numan Numan ne. Na bar mota na, na kulle mota, sai na taho na zo na same su ana rikici, sai in ce ku ƙyale su. Sai ya kama yaron shi kanin, ya ce kanin san ma bai da lafiya, don jiyan da sun yi fada shi ma an daddake shi, kaga wuyansa adda ne aka sare shi da shi. Sai na ce to ku tafi. Sun tafi, ya saka kanin shi a cikin gida. Mun kama hanya da ni da ciyaman din, mun kama hanya muna tafiya. Abdulhamid da shi Musa da Haladu su kuma sun yi kudu. To ban san me ya faru ba a kudu. Sai dawowansu kenan sai suka kira na waya cewa sun kama Ojo amma suna zuwa da shi.
Shi Ojo me yayi tun da dama ba
Shi kanin ya hana tafiya da kanin shi ne, ba wai yayi wani abu ba.
To ai ba ku kama wancan ne ma balle shi ya hana.
Eh, ni ne na hana, da yake an tada rikici sai na hana, na ce su rabu da su, don in an ce za a yi rikici kaga ba daɗi. Sai na ce su bar shi, shine aka bar shi, kowa ma ya tafi.
To ina Ojon yanzu?
Ojo ya rasu.
Yaushe kuka kama shi?
Duka a ranar din ne duka abin ya faru, na manta ranar, yau kwana shekaran jiya ne.
Kwanansa nawa ne a wurin?
Bai kwana ba, ba ni na kama shi ba.
Kace yaranka.
Eh, yara na ne.
Kuma sun kai ofis naka.
Sun zo daga wurin da suka wuce, ba su tsaya ko fara ba saboda Sun dake shi a kayi, sun wuce asibiti, dukka ni ban sani ba.
Ina suka kai shi?
Sai da sun je asibiti ne sai shi Musa sai ya kira na waya.
Wane ya dake shi a kai?
Musa ne da Haladu.
Ina Musa?
Ba sa nan ni tun Duka ni ban san inda suke ba.
Ina Haladu ne? Duka yaranka ne?
Eh.
To yanzu ku kam yadda aka koya muku ko kuma yadda kuke gudanar da aiki, idan kun kama mutum shikenan sai ku dake shi a kai?
A ni kam ban ce su daki mutum ba, kuma ban tura su don su je su daki mutum ba. Ni dai na tura su su kama wannan yaro na Rumfan Mai Shayi su kawo wannan.
An da sunana Abdulhamid Sale.
Shekarunka nawa?
Na da 42.
A ina kake da zama?
Na Walwal Gogo, Saminaka.
Me sana'arka?
Kafinta ne ni.
To banda kafinta me kake, me aiki?
Na Hunters.
To me sa kai kuma ka shiga?
Eh, ana zargin mu da aikata kisa ne kuma ba mu bane.
To waye ne ya yi kisan?
Wanda suka yi wannan duka dai shine Haladu da shi da Musa.
Menene dangantakanka da Haladu da Musa?
Muna aiki tare da su a Hunters.
To me yasa har su suka ake zargin su ko kuma ake ba zargin ku?
Muna tare ne da su lokacin da abin ya faru, yayin da shi Musan wannan Ojo ya zo zai gudu bayan ya hana mu kama wannan mai laifin da muka je kamawa. Suka ce
Ne shi Ojon ya hana ku kama wanda kuke son kama?
Ya hana mu, ya ce mu ba za mu tafi da wannan ɗin ba.
Dama kun kama wancan ne?
Eh, mun same shi.
Kun kama shi ko ba?
Mun same shi, mun ɗauko shi har mun fito da shi waje za mu tafi da shi.
Ku nawa ne kuka kama shi?
Eh, da ni da Musa da Haladu da Yayo muka same shi.
Ku huɗu kenan.
Eh.
Sannan shi Ojon shi kaɗai ya hana ku tafiya da shi?
Akwai 'yan uwanshi da suka zo, abokanan shi 'yan anguwan. Akalla sun kai mutum wajen 50 ko sama da haka. Sun zo da sanduna suka ce ba za mu tafi da shi ba.
Kenan ba shi kaɗai ba ne.
Eh, sun ce ba za mu tafi da shi ba.
Mutanen da suka hana ku sai
Sun watse ne ranka da suka watse bayan shi din mun gan shi.
Yanzu ana zargin ku akan cewa kun nuna mishi ƙarfi ne da kuma cin zarafi.
Haka ake zargin mu da shi, ranka da.
To yanzu waye ne ya buge shi an ce har ya rasu?
Musa ne da shi da Haladu.
Da me suka buge shi?
Da sanduna ne.
Sai nan taron dangi aka yi.
To da aka ɗauko shi daga can aka kawo shi ofis akan
Awa nawa? Kaga ba mai gidanka ya ce ba kawo shi ofis ba. Kuma kai kace an kawo ofis, wa yake mana ƙarya tsakanin?
Ba kai shi police station ba yake shi ma.
Ba ofis na police muke magana, ofishin ku na ku hunters ne.
A mun zo da shi ofis.
Ai yanzu kace an kawo shi ofis.
Eh, mun zo da shi ofis.
Kuma mutanen garin, mutanen Waru Jaɓe masu samu naka sun tabbatar mana ma da cewa ya jima ofis na.
Gaskiya mun kawo shi ofis.
Kwana nawa yayi?
A bai kwana ba. Bai wuce irin awa 1 ne zuwa 2 ba.
Zuwa 2.
Shi lokacin baya nan.
Wannan ya ce wai ba kai shi ofis ba.
Baya nan lokacin. Baya nan.
So kenan wa yake mana ƙarya?
Lokacin kafin mu zo ofis mun samu shi ya riga tafi, ranka dai.
Amma me kashe mana ba kace ba kai shi?
Eh, ni ai bana na ai.
Ba wai inda kake muke tambaya. An kai shi ofis naku ne ko ba kai?
Daga wurin da suka kama shi kan sun
Ka ji abin da ce. Na ce an kawo shi ofis ne ko ba kai shi ofis naku ne ba?
Ni bana na ai. Ni sun tafi asibitin suka kira ni.
Kaifa?
To ranka dai da Da eh, ina nan aka kawo shi ofis.
Baka nan. Kana wurin.
Aka kawo shi ofis ba?
Da me kuka daure shi?
Ba mu daure shi ba.
To a ina kuka kulle shi?
A ofis ɗin kenan mun sa mashi can aka ajiye shi.
To ka san yanzu mutanen har sun je sun ƙona ofishin, sun ce wai kun kama shi kun je kun kulle shi a wurin.
Akwai wata Akwai matan
Kuka kama shi ba ku kai shi police station ba?
Muna shirin kai shi police station ne shine sai Akwai wani yaron da aka ce shi ma yana daga cikin membobin da suka hana mu abin nan, kuma yana kusa da inda muke.
Wani irin shiri kuke?
Shi aka ce aje a ɗauko shi. Mun tafi ɗauko shi kenan.
Wani kafin ku zo ku haɗa shi.
Eh, sai mu rabu da su su biyu.
Ba ka gani kun yi kuskure a wannan wuri? Ba ka san doka ya yarda muku ku kama wanda kuke ga ya aikata laifi, amma doka bai yarda muku ku riƙe shi a wurin ku ba?
Haka ne, akan za mu zo mu ɗauko wancan ne mu haɗa su.
Ka ga abin da kuka aikata.
Gaskiya abun ya kashe man jiki sosai. Na ji na yi nadama.
Mutanen Saminaka suke son su ji bayani daga wurin ku, me za ka gaya musu?
Gaskiya mun aikata laifi mai girma. Sannan kuma muna neman afuwa da dukkan jama'a da suke ji su.
Na fahimce ka kenan kun yi nadama.
Gaskiya.
Kai fa yallaɓai?
Eh, mun yi nadama abun da ya faru. Duka kowa da kowa Saminaka su yi haƙuri. Iyayen yaron kuma Allah ba su haƙuri.
To kamar dai yadda kuka ji wannan tattaunawa da muka yi, za mu amfani da wannan dama mu ci gaba da kiran 'yan sa kai waɗanda suke tallafa ma jami'an tsaro domin tabbatar da zaman lafiya da kuma kare rayuka da dukiyoyin al'umma, da su guji ɗaukan abin da ya saba ma doka, sannan kuma su dukufa abin da doka ya halatta musu su yi. Za mu gudanar da bincike bilhaƙi da gaskiya, sannan kuma za mu gurfanar da duk wanda aka samu da aikata wannan kisa zuwa gaban shari'a domin kowa ya girbi abin da ya shuka.